السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin jerin gwano na 'yan nasihohi da ake gabatarwa domin tunatar da juna abin da yake an riga an san shi, sai don bita da kuma kwankomawa domin tunatarwa ya zamanto ba a gafala an rafkana an yi nisa daga abin da ya shafi wato kusantar mahalicci ba. Gabar mu ta yau, insha Allahu, ‘yan uwa maza da mata, yara da manya, tsofaffi har ma da waɗanda ba su tsufa ba, ma'ana matasa kenan kamar ni da ku masu kallo. Gabar mu ta yau za ta yi magana ne akan abin da ya shafi alhaya, wato kunya. Mecece kunya? Idan aka ce kunya, kunya ma'ana jin kunya, ya zamanto a mutum yana jin kunya ta a ga yayi wani abin da yake ba mai kyau ba a al'adance da kuma a musulunci. A al'adar mu ta Hausawa ko waɗanda suke rayuwa da al'ummar Hausawa sun san cewa Bahaushe mutum ne mai kunya, shi yasa har ake yi masa alkunya da wani abu wanda ake ce ma kawaici. Ma'ana alkunya ita ma kamar daga sunan ne aka ɗauko ta. Idan aka ce ne maka alkunya, ma'ana ne maka kawaici. So a wannan kenan a ɓangaren abin da ya shafi ko da a al'ada mutum ko da ba musulmi ba ne ya san cewa akwai abin da bai kamata ba. Daɗa kuma balantana a ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci, addinin da aka saukar daga sama ta hanyar farin jakada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gaya mana cewa idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Ma'ana idan dai baka jin kunya to ka aikata abin da kake so. Ga kanan ga duniyar. Kenan duk lokacin da aka samu kai ko ke ko ku ko mu ko su ko gabaki ɗaya kowa da kowa aka tsunduma a cikin aikata wani abu wanda yake ya saɓa wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa abin da aka aiko shi da shi na farin saƙo tsaftatacce tsarkakakke daga gurin Allah, to tabbas an fita daga cikin sahu na abin da ya kamata a ce an ji kunyar Allah game da wannan abun. Haka zalika idan aka samu mutum yana aikata wani abu a cikin al'umma wanda yake ya saba ma al'adar wannan al'umma, suna yin tir da wannan abu ko kuma ya ɓuya daga bayan idon mutane yake yin wannan abun, to kenan ya fita daga cikin abun da yake ya saba ma wannan al'adar, sai a ce wane ba shi da kunya. Saboda daga lokacin da kake aikata wani abu da idonka ya bushe, ka rufe idonka ga baki ɗaya, baka jin kunyar kowa, baka shayan kowa, baka shakku, baka tantama kowa ya ganka kana aikata wannan abun, to ka fita daga cikin sahun masu kunya. Shi yasa a wani gurin annabi ke cewa man fa'ala ma sha'a to laqiya ma sa'a. Wanda ya aikata duk abin da ya gani, abin da ya ga dama, to fa zai haɗu da abin da baya so. Akwai karin maganan Malam Bahaushe da ya kama da wannan, yake cewa duk wanda bai ji bari ba to ya ji hoho. Ma'ana wanda bai ƙi ji ba, ba zai ƙi gani ba. Saboda haka ‘yan uwa, kunya aba ce da a al'adance da kuma a addinance ya kamata Kowane ɗan adam ya riƙo da ita domin samun kuɓuta da tsira da mutuncinsa a bainar jama'a da kuma a gurin mahaliccinsa Allah Maɗaukakin Sarki. A nan za mu dakata a wannan 'yar tunatarwa, sai kuma a gaba ta gaba idan Allah mai kowa mai komai ya samu na da rai da lafiya, sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a zango na gaba.